نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya karɓi wannan ibada da muka gudanar na sallan maghrib, ya sanya shi fi mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A yau Lahadi 18 ga watan Rajab, shekara ta 1400, ba haka ba ne yara? Yawa, ana riƙa 18 ne ko? 18 ne yau na shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 18 ga watan biyu, 20 kai ga watan biyu ko? Wannan ɗin ne yake abin da tayi 20 ga watan biyu shekara ta 2022 bayan miladil masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi Sharhul Qawa'id al-Hisan fi Tafsir al-Qur'an al-Karim, wanda al-Allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di ya wallafa, za mu tashi a ƙa'ida ta 25. A darasin da ya gabata mun faɗi ƙa'idar, mun karanta, amma ba mu yi bayani a kai ba. 35 ko? Na ƙa'ida ta 35. Afwan. 18 ne mu a lissafinmu na Najeriya. Lissafin sarkin musulmi ba? Amma dai a kalandan duniya 19 ne. To na. Yawa zahirin binciken da su suka yi kusan duk sati suna updating ɗin al'umma. Duk sati za su ba mu abin nan cewa yau kaza ga wata. Eh, na. Tayyib. Ƙa'ida ta 35 wacce take cewa taqdimu a'la al-maslahataini wa ahwanil mafsadataini. Taqdimu a'la al-maslahataini wa ahwanil mafsadataini. Ƙa'idar ita ce me? Taqdimu a'la al-maslahataini wa ahwanil mafsadataini. Wato idan maslaha, abin amfani, amfani guda biyu sun haɗu, ba zai yiwu a haɗa su a yi su ba a lokaci guda. Dukkansu abin amfani ne, suna da amfani ga wanda zai aikata su, kuma ba zai yiwu ya yi su a lokaci ɗaya ba. Dole sai dai zaɓi ɗaya cikinsu ya aikata a wannan lokacin. To abinda zai yi a nan, sai ya ɗauki wanda ya fi amfanarwa, wanda amfaninsa ya fi yawa, ya fi rinjaya, shi zai ɗauka sai ya bar ɗayan wanda shi ma yana da amfani, amma dai wannan ya fi shi ne amfani, sai ɗauki wannan ya bar wannan. Kar ya ɗauki wanda yake ƙasa-ƙasa ya bar wanda yake me, wanda ya fi amfani sosai. Sannan wa ahwanil mafsadataini, shi ma idan ɓarna biyu suka haɗu, Idan aka samu ɓarna, dukkan su ɓarna ne, wannan ɓarna, wannan maɓarna. To amma ɗayan ɓarnansa ya fi muni, ɗayan kuma ɓarnansa yana da sauƙi. A ƙa'ida, a tsari na addini shine addini an gina shi ne akan jalbul maslaha. Jalbu me? Al-maslaha, samar da amfani da kuma tabbatar da shi, wa tahqiquha. Sannan da ainihin dar'ul mafsada, kore barna, wa man'iha, da ƙoƙarin hana yin barnan a cikin al'umma. Shine abin da aka gina addinin musulunci akai. Wannan ƙa'ida ce mai matuƙar muhimmanci a addini, a rayuwar ɗan adam baki ɗaya. To sai gashi an samu ɓarna ga ɓarna. To shi kuma ba zai yiwu a ce a lokaci ɗaya an kore ɓarnan ba duka biyu, tunda ƙa'ida shine me? A kore me? Ɓarna, a tunkuɗe ɓarna, a gusar da shi. Ba zai yiwu ba mu gusar da su lokaci ɗaya dukkan su biyu ɗin. Ana so ne dole a lokacin mu kawar da ɗaya, ɗayan ƙilan sai nan gaba. To ya za mu yi? To a irin wannan yanayi sai mu duba ɓarnan da ya fi me, ya fi muni, ya fi yawa, sai mu me? Kawar da shi. Tunda yanzu ana son dai dole dai sai mun aikata ɗaya daga cikin ɓarna guda biyun nan, sai mu ɗauki mai sauƙi sai mu aikata. Idan ya zama dole sai an yi shi, sai zama mai mafi sauƙi shi za a aikata. Shine taqdimu a'la al-maslahataini wa ahwani al-mafsadataini. In an samu barna biyu, tunda a ka'ida shine gusar da su, to amma yanzu ba zai mu gusar da su ba, dole sai an aikata ɗaya daga ciki. To sai a duba mafi sauƙi, ƙaramin ciki, wanda ya fi sauƙi na barna a nan shi za a yi, saɓanin mai wajen maslaha. A wajen maslaha wanda ya fi mai mahimmanci, wanda ya fi amfani da yawa, shi za mu fara gabatar. A wajen ɓarna kuma za mu dubi mafi sauƙi sai mu kawar da shi, shi kuma ɗayan sai mu bi a hankali har Allah ya ba mu ikon me gusar da mafi girma. Wannan ƙa'ida ce mai matuƙar mahimmanci, tana da alaƙa da abubuwa da dama. Kuma galiban abubuwan da ake samun waɗannan a ciki su ne ad-daruriyat da alhajiyat da at-tahsiniyat. Daruriyat su ne abubuwan da suke addini dole ne a samar da su, dole ka samar da su. Kamar misali akwai daruriyatul khams, shine kiyaye addininka, kaga wannan wajibi ne ko? Sannan hifzun nafs, tsare ran mutane. Sannan karewa mutane ne hankalinsu, al'aql, hifzul aql. Hakanan karewa mutane ne mutuncinsu, mutunci, al'irq. Sannan karewa mutane ne dukiyarsu. Wa'annan su ne daruriyatul mai khams. Karewa mutane ne addininsu, hankalinsu, rayukansu, dukiyarsu, sauran na biyar, mutuncinsu. Wa'annan abubuwan dole ne a haƙƙaƙa su, a tabbatar da su, a samar da su. Sannan akwai abubuwan da suke hajiyat. Hajiyat su ne wasu abubuwan da suke ana da tsananin buƙatuwarsu, amma dan an ƙyale su ba zai kai zuwa ga me lalacewar al'umma ba, saɓanin wa'ancan biyar ɗin. Idan ka ƙi karewa al'umma dukiya, ka bar su kara a zube, kowa wanda ya fi ƙarfi kawai ƙwace abin da ya ga dama, kaga babu mai al'umma. In ka bar ka ƙi kare rayukan mutane, kawai wanda yake da ƙarfi zai kashe wanda ya fi ƙarfinsa, kaga babu al'umma. In ka bar mutane suna zaune babu addini, ka ƙi kare musu addininsu, shi ma kaga babu mai ba al'umma.
Haka nan mutuncinsu, wa'annan dai abubuwan. Amma su wa'annan hajiya suna abubuwan da ake ana da tsananin buƙatuwarsu, amma rashin samunsu da zai iya lalata rayuwa ba. Saɓanin wa'ancan biyar, rashin tabbatar da su zai me iya lalata rayuwa. Amma wa'annan su hajiya suna al'amuran da rashin samar da su ba za su ainihin lalata rayuwa ba, sai dai za a iya samun me zai jefa mutane cikin kunci saboda rashin wannan abu. To wa'annan hajiyat in aka zo aka samu ga maslaha, amfani mafi girma, ga kuma wanda yake shi ma amfani ne, sai a gabatar da wanda yake me. Ko aka samu barna yana so ya shiga cikin wannan, ga mummuna ga wanda yake mai ɗan sauƙi wajen muni, sai a aikata mai mafi sauƙi wajen muni, a bar mai mummuna. Tahsiniyat su ne abubuwan da idan ba a yi su ba, ba za su taɓa taɓa rayuwa ba, amma idan aka yi su kuma za su fitar da rayuwan ya zama cikin ƙayatarwa. Ma'ana abubuwan da suke kamaliyat kenan, kamaliyat. To su ainihin wannan ka'idar yana shiga cikin waɗannan ɓangarorin sosai sosai. Cikin irin wannan far'in ka'idar shine kamar ad-dararu ko ad-dararul ashad. Sukan kawo wannan ka'ida sai ce maka ad-dararul ashad yuzalu me? Yuzalu bil akhaf. Ad-dararul ashad yuzalu bil akhaffi. Cuta mafi tsanani, ma'ana barna mafi tsanani, akan gusar da shi da me? Da mai sauƙi. In suka haɗu, ga mai tsanani ga mai sauƙi, sai a gusar da mai sauƙin awwalan. Wannan ka'idar tana da matuƙar mahimmanci sosai, malaman fiqh sun ba ta mahimmanci sosai. Kusan duk ahkamul fiqhiyya an gina su ne akan wannan me? Akan wannan ka'idar. Jalbul maslaha da dar'il me? Mafsada. Duk ahkamul fiqhiyya ko dai ya zan hukunce hukunce ne waɗanda za su janyo wa mutane amfani na nan duniya da lahira, ko kuma su zan me hukunce hukunce ne waɗanda suke tunkuɗar wa mutane da me? Barna da hasara na duniya da me? Da lahira. Malam yana cewa fil Qur'ani iddatu ayat, a cikin Alqur'ani akwai ayoyi masu yawa, fiha alhaffu ala a'la almaslahatain, waɗanda suke kwaɗaitarwa akan gabatar da mafi ƙololuwar maslaha guda biyu, wa taqdimi ahwanil mafsadatai, da kuma gabatar ko aikata mafi ƙaranci ko mafi sauƙin ɓarna, wa man'i ma kanat mafsadatuhu arjah, da ƙoƙarin daƙusar ko hana abin da yake ɓarnansa ya fi bayyana a fili, min maslahatihi, fiye da me maslaharsa. Wani abu al'umma suna ganin kamar akwai amfani cikinsa a zahirinsa haka, amma kuma a cikinsa akwai ɓarna mai yawa. To in aka tashi ba a kallon amfanin da ke cikinsa ɗan kaɗan, sai a kalli ɓangaren me ɓarnan kawai, sai a kore wannan abu. Misalinsa a cikin Ƙur'ani shine kamar ayar khamr, ayan shan giya da ake tambaya, ya ce yas'alunaka me anil khamri wal maisir, suna tambayan ka dangane da giya da me caca. Sai Allah ya ce to ka ba su ansa, ka ce qul fihima, cikin giya da me caca, fihima ithmun kabir, akwai laifi mai girma, ko wa manafi'u linnas, kuma akwai amfani ga mutane. Amma sai aka fitar da cewa mai ismun mai kabir wa manafi'u linnas, kuma akwai amfani ga mutane. Faɗin kabir da aka yi a can ya nuna mana cewa mai laifin, mana rashin amfanin wannan abin ya fi amfaninsa mai yawa. Shi yasa ma don ka ƙara fahimta sai aka ƙara tazilin ayar da wannan, sai ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, barnan da ke cikin su, ismu a nan barna da laifin da ke cikin giya da caca, akbaru min naf'ihima, ya fi muni Fiye da amfani maslahar da ke cikin me giya da caca. To kaga anan giya akwai amfani a ciki, caca akwai amfani a ciki, amma barnan da ke cikin giya da barnan da ke cikin caca sun ninninka amfanin da ke ciki. To a irin wannan yanayi kaga kai tsaye za mu watsar da me ɗan amfanin da ke cikin giya kaɗan kawai, sai mu me rinjayar da rashin amfaninsa, sai a kore wannan abin, a kawar da cikin al'umma. Menene amfanin da ke cikin giya da caca? Amfanin da ke cikin giya, wanda ya sha yana jin daɗi, yana samun annushuwa da duk wasu tsiya da yake son ya yi duk zai yi, ko ba haka bane? Wannan shine ɗan amfanin da ke ciki. Ba shi yasa aka ce wa manafi'u, kuma ɗan amfani na game ga mutane. Bai da wani amfani sama da wannan. In ka tambaye shi me yasa yake shan giya, zai ce wai na ƙara mai ƙara masa kuzari da nishaɗi, shikenan. To in ya sha kuma ya oba, sai ya juyar da shi ya koma mai mahaukaci, sai ya warware sannan kuma zai dawo hayyacinsa. Shi ma caca, idan ya zo yin caca sai aka buga, sai ya yi sa'a ya ci dukiyan ɗan uwansa, ba ya samu kuɗi ba? Ai kuɗinsa ya ƙaru, ya ci nasara, ya samu abin nan. Wannan shine amfanin da ke cikin caca. To amma barnan da ke cikin giya, idan mutum ya sha giya, ya zo ya sha da ya fi ƙarfinsa, ya bugu, na farko zai cutar da kansa, shi cutar da hankalinsa, wanda kuma wajibi ne ga addini a kare hankalin mutum. Na farko kenan. Abu na biyu, wannan mayan da cutar da kwakwalwarsa da zai kai shi ya cutar da mutane, waɗanda kuma haƙƙin shari'a ne ya kare ne al'umma ɗin. Zai iya aikata waɗannan manya-manya abubuwa guda biyar da aka faɗi. Mashayin giya zai iya aikata su. Cikin maye zai iya ce shi ya yarda ya koma Kirista, ko zai je ɗauki wani ɗan marake ko wani abu ya ce wannan shine Allah shi a cikin maye. Duk zai wannan, ko ba haka bane? Kaga ya saki me addini, ya tozartar da wancan daruriya ɗin da ya kamata a riƙe. Cikin maye zai cutar da hankalinsa, ya fita hayacinsa, rashin lafiya da sauransu. Cikin maye zai keta mutuncin mutane, ya wulaƙanta mutane, ya yi zina da matar da ba tashi ba. Bal mashayin giya zai iya kwanciya da ‘yarsa ko da uwarsa. To ai ma ba zai iya bane, ai muna samun rahotanni ta hanyoyi nagartattu, tabbatattu, cases da dama a kotunanmu, wanda wasu waɗanda muke da suka da su sun yi mu'ayana, mushahadar abin ya faru a gabansu ana cases. Ko kwanaki da ake magana wani cases a police ɗin abin nan na Anguwar Sanusi, ai an kawo wanda ya yi zina da yarsa. To amma cikin maganan da ake shine yana shaye-shaye. Kaga shan giya zai sanya ka keta mutuncin kanka, ka keta mutuncin me wasu waɗanda Allah ya kare mutuncinsu. Duk giya ke sa wannan. Ba muna karanta kissan wannan Shuraih ne ko, wanda wannan matan ta zo masa ta nemi alfasha da shi, ya ƙi. A ƙarshe ya karɓi mafi a khaffin abu, shine giya ya sha, don gudun kar ya abin da yake me. Ta nemi ya kashe rai yaƙi, ta nemi ya alfasha yaƙi, ta a ƙarshe da ya sha giyan me sanda ya aikata wa'annan miyagun aikin duka. Sannan mashayin giya zai sha ya je ya kwaci, ya yi fashi. Ba mun ɗazu ake tambaya ba cewa 'yan kidnapper ce a kawo musu katan katan giya su sha su da su bugu su je su me su yi kuma ɓarna. Saboda haka su shi kaga me amfanin da ke ciki a ƙarshe, in ka kalle shi ka muwazana shi da irin cutar da ke ciki da ɓarnan da ke cikinsa, za ka ce to me yasa ma aka ce me wa manafi'u linnas? Nan kuma hikima ce ta tarbiyya ta shari'a.
Ga mutumin da ya rige kanta ya tsatsa akan wani mummunar laifi, to yana buƙatar hikima lokacin da zaka kiraye shi. Saboda Laraba sun daɗe akan shaye-shayen giya, su ba abin da ke musu daɗi ko suke yabi ke burge su irin shan giya. Ash'ar ɗin su, waƙe-waƙen su na nuna haka ɗin, irin yadda suke idman wajen shan giya. Da haka da musulunci sai ce ka ce musu qul fihi ma ithmun kabir amma wa manafi'un. Yas'alunaka anil khamri wal qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Ba a ce musu kwata-kwata bai da amfani ba, don dai a fara nuna musu su yi amfani da tunani su gano wannan. Shi kuma caca, kun ga wannan gaba ɗaya ya aikata wancan. Shi kuma mai caca na farko kaga ya ci dukiyar ɗan uwansa ba tare da me, saboda shi ai ana son harka na kasuwanci ya zama shine abin da aka yi zaka tafi cikin me yarda da natsuwa da jin daɗi, ko ba haka bane? Amma duk mafi yawa mai caca da za a zo a yi a cinye shi, yakan tashi ne cikin me baƙin ciki da takaici, ko ba haka bane? Kaga musulunci bai son, saboda wannan baƙin ciki da takaicin da ya sa kai samu kansa ciki zai haifar masa da ƙiyayya, zai iya sa maka karan tsana kai da ka cinye shi. In ba a yi sa'a ba, saboda ka cinye mai dukiya zai iya sa a tsare ka a maka mummunar illa. Kaga ya jefa kiyayya. Shi yasa can suratul ma'ida sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Domin innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al adawa. Shaitan ya sawwara muku wayannan abubuwan ne kuke ganin su abin burgewa, abin jin daɗi, abin holewa, domin ya jefa ƙiyayya tsakanin ya bainakum al'adawata wal baghdha, da kyamar juna, da hasada, da mugunta da juna wa juna, da kashe juna ba tare da haƙƙi ba, bil khamr wal maisir. Sannan kuma wa yasuddakum an dhikrillah, yakan hana mashayin ya shayi na ruwan shi da sallah, sai ku daɗe kuna kira sallah bai ma san ana yi ba. Idan ya zo kuma ko kan kuma za ku kore shi a masallaci saboda ɗoyin da yake muku. Suddakum an dhikrillah. In kuma har ya iya miƙe yayi alola cikin mayan ya tsaya, to Allah ya kiyaye, zai ta zagin ubangiji da ɓata mai ayoyi, kamar yadda wasu daga cikin sahabbai ɗin ya faru da su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya cikin suratul nisa'i ko ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kaga wani ya zo an ce ya miƙe yana karanta suratul me al-kafirun, da aka sai ke ce qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Ka gani ai ya bata komai. Labari ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta sauka tana bada umarni cewa la taqrabu salata wa antum sukara. Da haka siyasa ce ta alqur'ani mai siyasa ce na alqur'ani mai girma da ya faɗi anan cewa qul fihi ma ismun kabir, wajen tarbiyya, domin a cire musu wannan abin da ya tsatsa a zukatan cikin hikima a hankali har su bari. Shine yake cewa wa man'i ma kanat mafsadatuhu arjah min maslahatihi, da hana dukkan abin da barnansa ya rinjaya akan amfaninsa. Wa hadhihi qa'idatun jalila, wannan ƙa'ida ce mai matuƙar daraja da girma. Nabbaha Allahu alaiha fi ayatin kasira, Allah maɗaukakin sarki yayi ishara zuwa ga irin waɗannan ayoyi, irin waɗannan mawaƙif da ake magana na ƙa'ida a ayoyi daban-daban. Don haka wannan ƙa'ida tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Al-Izz ibn Abdussalam yana cewa idza ijtama'at masalihu wa mafasidu fa in amkana tahsilu al-masalih wa dar'i al-mafasid Fa'alaina zalik. Idan aka samu masalih, ma'ana amfani, maslaha da kuma ɓarna suka haɗu, to in har za mu iya samar da abin da yake amfani, mu gusar da ɓarnan, to wannan shine abin da ake so dama, mu haɗa biyu, mu yi, mu samar da amfani, mu gusar da mi ɓarna. To amma sun haɗe ta yadda ba za mu iya mi gabatar da ɗaya a kansu ba. Idan suka haɗe ba za mu iya ba, to a wannan lokaci sai mu duba wanne ne mafi sauƙi, sai mu gabatar da shi. Malam yana cewa fa min al-awwal, misali na farko, wato gabatar da maslaha ko wajen in aka samu maslaha guda biyu suka haɗu, a gabatar da wanda ya fi amfani. Ya ce misalinsa shine al-mufadalatu bainal a'mal, kamar duba fifiko tsakanin ayyuka, wa taqdimil a'la minha, da gabatar da mafi ɗaukaka ko mafi amfani cikinsu. Ka ƙaulihi, kamar faɗin Allah da yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Ba za su taɓa yin daidai ba. La yastawi minkum man anfaqa, waɗanda suka ciyar min qabli al-fathi, kafin fathu Makka, da kuma waɗanda suka ciyar bayan fathu Makka, ba za su taɓa yin daidai ba wajen lada. Saboda wa'yancan sun ba da dukiyarsu a lokacin da ake da tsananin buƙatuwar dukiya, kuma a lokacin da dukiyar take da wahala saboda ba hanyar samu. Kafirai arna sun hana ne musulmai kasuwanci, sun yanke dukkan wani alaƙa da su, sun sa an ƙuntata musu, an musguna musu. Amma a haka masu ɗan hali a cikinsu sukan ɗauki dukiyarsu su ciyar don ɗaukaka kalmar Allah. Kaga ladan da nan fil ajar kenan, ladan da za su samu ba zai daidai da wanda kuma bayan al'amura sun fara daidaituwa ya zai ba da me wannan sadakar ba. Kaga nan wannan ayar tana nuna mana kenan, wato nan ba wai yana kawo batun ka'idan ba ne cewa a addini akwai mufadala. Nan dalili ne akan me cewa akwai mufadala wajen yin ayyuka na mai amfani wanda zai amfane ka. Ka dunga kodayaushe kana amfani da mufadala, kar ka zama kodayaushe kurun haka nan. Misali, da dama ma a cikin masallaci muna irin wannan aiki na mufadala. Za ka zo ka kabbarta nafila, tahiyyatul masjid, ko raka'atayil fajr ba kai ba, ka shigo masallaci ka ji an ce Allahu akbar, an tada iqama, kaga sai ka bar me wani ya ma kabbara nafila ya ce Allahu akbar, sai liman ya shigo. Kaga liman da ya shigo yanzu me za a yi? Sallan farilla. Idrakin ka na takbiratul ihram da sauraron qira'a a bayan liman ya fi wannan sallan da za ka yi nafila lada in fa kana da tunani. Shine mufadala da ake son ka, ya fi lada. Ba ka ganin wasu cikin sahabbai, cikin falalansu ana karanta asirarsu sai a ce bai taɓa wuce takbiratul, shekaransa 40, shekaransa 40 takbiratul ihram ba ta taɓa wuce shi, saboda irin ɗumbin ladan da ke ciki. A wani zai zo, a ai zan samu sallah, bayan fa yana ji ana tare iqama, wai ai zan samu sallah, saboda bai da wannan fiqhun din. Da haka fiqhul mufadala a addini yana nan bainal a'malin ne wajen ajar. Manzo Allah cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito yana cewa me al-iman ko bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha me la ilaha illa Allah, wa adnaha me imatatul adha 'ani tariq. Kaga shi ma yana nuna mana akwai mufadala wajen amfani, dukkan su abubuwa ne mai amfani ai. Manzo Allah ya ce imani sun kasu sassa sassa rassa rassa 70. Mafi kololuwa na ayyukan imani shine kalmar shahada, ita ce kalmar shahada, faɗin la ilaha illallah. Sannan mafi ƙaranci shine gusar da me ƙazanta akan hanya.
Ko abin cutarwa. Daga shi ma aiki ne na birri, na me, na iman, juz'i ne min al-iman. Amma wancan shine a'la. To shikenan sai mutum ya zo a neme musulunta ya faɗi kalmar la ilaha illallah, sai ce a ni ai ga ni ai tunda wannan ma aikin alkhairi ne, gusar da me kazanta da nake da abubuwan cutarwa ga al'umman, na kare al'umma, ai shi ma aikin alkhairi ne. Eh, aikin alkhairi, amma wanne ne ya kamata a gabatar? Shine kalmatu shahada. Kuna fahimta? Duk ina ayoyin ba wai misali muke ka, a'a, hujjoji ne akan me, akan wannan ka'idar cewa akwai mufadala. Shi yasa ya ce maka famin al-awwal, wato dalili da ke tabbatar mana akan cewa aka samu amfani guda biyu, ana son ka yi amfani da hankali. In ba zai yiwu ka yi amfanin ka yi aiwatar da su a lokaci guda ba, to ka gabatar da wanda ya fi me, wanda ya fi amfani. Shine kamar sallah da muka buga aqrabu misal. Ka zo an tada ikama na sallar nafila ma maslaha ce ko amfani ne gare ka, to sai ka ije wannan amfanin, ka yi wanda ya fi me, ya fi girma, ya fi lada, ya fi kuma zama tilas wajibi a kanka. Wancan tatawwu ne. Bayan an idar da sallah, in lokaci ne wanda ake da damar a yi nafila, sai ka me rama wannan nafila. Idan ba a baka daman yi ba wannan lokacin, sai ka haƙura, za ka yi idrakin sa ne wani lokacin daban. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa aja'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Kun ga a cikin ayar akwai mai mufadala wajen ayyuka. Yake cewa aja'altum siqayatal hajj, a wata qira'an kaman qira'a Abi Ja'far, aja'altum suqatal hajj, aja'altum siqayatal hajj, kun sanya kuna ɗaukan ko maida shayarwa, siqayatal hajj, shayar da masu aikin hajji, wa imaratal masjidil haram, da kula da kuke da ɗakin Ka'aba, kuna ɗaukan girman su da ladan su kamar wanda ya imani da Allah. Saboda su Qurayshawa an zo musu da addinin musulunci sun ki karɓa, an gane, sun kin imani da Allah. In ana magana kuma su ce ai su bayin Allah ne, saboda su tun da suka taso suke ciyar da mahajjata. Duk wani wanda zai zo aikin hajji, a irin hajjin da suke yi a jahiliya, za ka same su gaba-gaba wajen shirya liyafa. Ai wannan abu da kuke gani har yanzu ana yi musulunci, tun kafin musulunci yanzu suke, ɗabi'ar su ce ciyar da mahajjata. Suna ba wannan mahimmanci matuka, musamman ma Banu Hashim suna kula matuƙar kula da shayar da mahajjata, da kuma kula da me raya ɗakin Ka'aba da ƙawata shi, suna ba wa wannan kula, amma kuma sun ƙi imani da Allah. Kaga a nan ba su yi amfani da me muwazana da mufadala wajen aiki ba. Abin da ya kamata su fara yi shine su yi me imani da Allah. Shi yasa Allah ce kaman amana billah, suna ɗaukan kansu kamar wanda ya imani da Allah ne da ranar ƙarshe, kuma yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah, ba za su taɓa zama daidai ba. Ana fahimta? Da haka dukkan wata maslaha da take cikin maslaha na amfani, in ba ta yi daidai da shari'a ba, to wannan abin ba maslaha ba. Shi yasa dole maslahar da za ka ɗauke ta matsayin maslaha, abin amfani, sharaɗinta na farko ta zama mai mula'imatan li maqasid shari'a, zama ta yi daidai da me manufa na shari'ar musulunci, sannan kuma ya zama ma'qulatal ma'ana, wanda ana iya fahimtar al'amarin, sannan kasance ya zo ne don ya kare wa'annan daruriyatul khams da muka ambata, ba ya zo ya tozartar da su ba. Duk maslahar da za a kawo mana dukkansa, in dai zai ci karo da wa'annan abubuwan guda biyar da muka ambata, to ba maslaha ba ce. Duk abin da ke yanzu misali kamar a kare mutuncin ya mace, kaga yana cikin wa'annan daruriyat khams ɗin nan ko?
Sai Turawa su zo mana da batun cewa me mahimmancin ba wa 'ya mace 'yanci, ce mu dama 'ya mace tana da 'yanci a wajenmu, dan an ba ta duk 'yancin da ya dace a ba ta. Ce a'a, ba kwa ba ta 'yancinta, kun hana ta sa kayan da ya dace ta sa, wai tana da 'yanci. 'Yancin da suke nufi shine a ga ta fito kamar tsirara, ta sa komai kirjinta a waje, duk komai nata, kamar da muke gani dai wani lokaci ga gansu a kan titi daga su sai pant haka suke, wai shine wayewa. To kaga wannan maslaha ce? Kaga babu maslaha, saboda ya ci karo da wannan ɓangare na daruriyatul khams. Ana fahimta? Yanci ne a wajen su ya mace idan ta balaga a batta ta yi abin da take so, ta kama gidan da ta ga dama ta zauna, ta gayyaci duk wanda take so ta gayyata. Kai uba kar ka kuskura kai mata shishigi cikin haka. Kuma haka ake a Turai. In ta ɗaga waya ta kira ɓangaren security, za a iya ci taron ka akan wannan. Dole ka zuba mata ido in dai ta riga ta balaga. Akwai shekarun da ake kai, sai dai kawai ka zuba ido. In da macen kayi su aka da tarbiyya mai kyau tun ana abin nan an ɗauka, to shikenan. Kaga duk wannan ya ci karo da me? Masala. Wannan ba hurriya ba ne. Amma wani zai kalli abin a matsayin mai hurriya. Yanzu dama da abin nan da suke bayarwa na barna cewa tasrihin mutum, mace tana iya neman ‘yar uwanta mace matuƙar akwai yadda tsakaninsu su yi aure. Namiji zai iya neman me? Ɗan uwansa namiji in akwai yarda su yi aure. Wannan duk ‘yanci ne, wai akwai amfani ko? Kaga duk ya ci karo da me? Wancan daruriyatul khams. Shi yasa dole ya zama dukkan wani abu da zaka kawo ka ce maslaha, kana neman ka bashi kariya, to ya zama muwafiqan li maqasid shar'a, yayi daidai da manufofi na me? Na shari'a. Sannan ya zama kuma ma'qula, wanda hankali zai ɗauke shi kuma zai fahimce shi. Sannan ya zama ya zo ne don ya kare wa'annan daruriyatul khams da aka ambata. Amma duk abin da zai ci karo da su, to watsar da su ake. Wa'annan ayoyi da aka kawo mana duk dalilai ne akan me? Da hadisin da muka ambata suna nuna mana cewa akwai mufadala wajen ayyuka, kakan duba wanda ya fi me, ya fi ainihin ƙarfi sai ka amfani da shi. Wa ka qawlihi la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillah. Da faɗin Allah da yake cewa la yastawi alqa'iduna, waɗanda suke zaune a gida cikin muminai ba tare da wani uzuri ba. An yi umarni a fita a je jihadi, a fita a je a ɗaukaka kalmar Allah. Kai lafiyanka lau, baka da matsala na rashin lafiya na jiki ko wani ɓangare na gaba wanda zai hana kai aikin ƙarfi, kaman yankewan hannu ko rashin hannu ko ƙafa ko makanta, duk babu wannan tare da kai. Sai ka ƙi zuwa ka zauna, wai kana da kyakkyawan niyya, amma dai ba za ka samu zuwa yau ba. Su kuma wancan sai su miƙe su je su yi aikin. Kana ganin za ku yi daidai da su? Ai ba zai taɓa yi wanda ya miƙe je kuma ya daidai da wanda yake zaune. Wannan duk aya suna nuna mana me? Akwai mufadala a addini, wato kallon abin da ya fi amfani. Saboda haka wannan ka'idar na idan tazahamal maslahatani, in aka samu maslaha guda biyu suka haɗu, to ana gabatar da me? A'la al maslahataini, akan gabatar da wanda ya fi me? Ya fi amfani ga al'umma. Wa min sani, misalin ɓangare na biyu shine ma'ana idan aka samu ɓarna biyu suka haɗu, ya za a yi? قوله تعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به Wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl. Yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi. Suna tambayanka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dangane da yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Su ne watanni guda huɗu da muka ambata a wasu darussan. Me da me? Rajab da muke ciki, sai uku a jere: Dhulqa'da, Dhulhijja, Al-Muharram. Waɗannan watanni suna tambayanka saboda irin abin da suka taso a kai na cewa a wannan watar ba a me, ba a faɗa, ba a tashin hankali a waɗannan watannin. Duk da in suka so tsiyansu sukan iya yi faɗa a watan da suka san cewa ana zama ba a faɗa ciki, sai su ƙara wata watan a gaba su ce sun ƙara, kamar inda Allah ke ishara innaman nasi'u me ziyadatun fil kufr. Suna tambaya akan yaƙi ko kisa a cikin me, a cikin wata masu alfarma. To ka ce musu qul qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wannan watan laifi ne mai girma. Ana ganewa? Kun ga laifi menene? Ƙarƙashin me yake? Mafasid, barna ko? Laifi ne mai girma. Wa saddun an sabilillah, kange mutane daga bin hanyar Allah. Tambayan da suka yi an riga an ba su amsar su. Qul fihi ma me? Qul qitalun fihi kabir. An gama da amsan da su suka yi tambaya. Eh, yaƙi a watanni masu alfarma laifi ne babba, amma kun ga wasaddun an sabilillah, kange mutane da hana su yin addini da shiga addinin musulunci, da hana su yin ibada a wurin ibada, balma a wuce gona da iri, wa kufurin bi, da kafircewa Allah, a kafircewa Allah, ba ma wai a ƙyale mutane su yi ibadarsu ba, an kafircewa Allah, aka nuna butulci, sannan kuma aka hana mutane. Wal masjidil harami, hakanan a hana mutane yin ibada a cikin masallaci, kamar yadda aka hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka hana sahabbai yin ibada a cikin Ka'aba. Sun zo umratul qada ma, sun zo umra ma na abin na amil Hudaybiyya, sun an hana su shiga. Wa ikhraju ahlihi, da koran mutanen mai masallaci mai alfarma, ma'ana koran mutanen Makka minhu daga cikin garin, koransu daga cikin garin, akbaru inda Allah, wannan ya fi muni, ya fi tsanani laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wal fitnatu kuma akbaru min al-qatl. Kun ga ai wa'annan abubuwan da aka ambata su ne manya-manyan fitintunu. Sai nan lamul jins ne lil ta'rif kan wa'ancan abubuwan da aka ambata. Wal fitna, fitina, jarraban mutane, cutar da su, da hana su yin ibada, kafircewa Allah, hana su yin sallah a masallacin Allah, korarsu daga garinsu, a fitar da su suna ji suna gani, a ƙwace musu dukiya, akbaru min alqatl, ya fi tsananin muni da tashin hankali fiye da me kashe mutum a wannan watannin masu alfarma. Ko ba haka ba ne? Nan su suna tambaya ne domin su aibanta musulmai, saboda musulmai sun yaƙe su a wata mai alfarma. To sai Allah ya tunatar da su wayannan mayagun ayyuka da suka ambata, suke aikata. Da haka nan in aka zo a wata mai alfarman suka yaƙe ku, sai ku, duk da yin yaƙi a watan kun ga haramun ne, barna ne, amma kuma a hana ku ibada, bal a kore ku, bal kuna ji kuna gani a dinga cutar da ku, ana kashe ku kuma a watar, saboda kuna gudun kar ku aikata laifi sai ku kame hannu ku riƙe. A'a, sai ku duba wanne ne mafi sauƙi. Da a hana mu ibada, a tirsasa mu dawo kafirci, Gara mu yaƙe su a cikin watan, shi yafi sauƙi. Amma mun san mun aikata me abin da bai dace ba, amma a nan Allah ya ga nufin mu zai gafarta mana. Kun ga an samu barna biyu. Su barnan da suke aikatawa ya fi muni, in muka ƙyale su kuma za su cutar da mu, cutar wanda Allah kaɗai san ƙarshensa. Da haka a nan sai mu ɗauki abin da ya fi mana sauƙi. Abin da ya fi mana sauƙi shi mu bar addinin. In mun bar addini dai, kaga wannan ya fi kowanne muni, ko ba haka ba ne? To da haka me ya fi? Sai mu fito mu kare kanmu, mu yaƙi, mu yaƙe su, mu kashe su a cikin wannan watan domin su ba mu fili mu gudanar da ibadanmu. Shine mafi sauƙi fiye da a ce mun zama mai kafirai, mun ƙi yin ibada. Wannan kun ga barna ne biyu suka haɗu, sai aka gabatar da me ahwan, mafi sauƙi ciki, sai aka aikata. Shine sai musulmai suka yi yaƙi a cikin wannan wata masu alfarma. Bayyana ta'ala anna ma naqamahu al-kuffar ala al-muslimin, cewa abin da mukafirai suke intiƙami ga musulmai, suna aibanta su min qitalin fi shahril haram, cewa wai suna yaƙi a cikin wata mai alfarma bayan sun san cewa Allah ya haramta. Wa in kana mafsada, tabbas ko da yake barna ne yin haka din, lakin fama antum alaihi min as-saddi, abin da su kafiran suke akai na hana mutane bin hanyar Allah, wal kufr bi, suna umarni da a kafircewa Allah, wa bi sabili huda, suna cewa a kauce akan hanya na shiryar Allah, wa bil masjidil haram, suna kuma kange mutane su hana su shiga ɗakin Ka'aba kamar da suka hana musulmai zuwa mai umra, wa saddukum an, da katange ku, hana ku shigansa, wa ikhraju ahlihi minhu, da koran mutanen cikin masjidil harami din daga masallacin, wannan kuma ya fi zama barna a wajen Allah. Wa fitnatukum almu'minina bi shadidil adha, cutar da ku da ake ku mu'minai da tsananin cutarwa, muhawilina irja'ahum ila shirk, suna ƙoƙarin sai sun mai da ku ƙarfi da yaji zuwa shirka. Akbaru min alqital fi shahr alharam, wannan ya fi muni fiye da ne yaƙi a cikin wata mai alfarma. Da haka an samu barna biyu sun haɗu, barna na koma cikin kafirci da barnan kuma yin yaƙi a cikin me wata mai alfarma, wanda dole musulmai su yi ɗayan biyu a lokacin, ko dai su biye musu su koma kafirci wanda ba zai yiwu ba, ko kuma su fito su yi mai muƙawama, su kare kansu, su kuma yaƙe su a wannan watan don su samu ƙarfi da za su ne bauta wa Allah. Sai suka zaɓi su yaƙi a cikin wata. Wannan shine mafi sauƙi, duk da ba sa so, amma shine mafi sauƙi ga wajen musulmi. Ga wannan ƙa'ida ne masu ƙa'idoji ne masu matuƙar muhimmanci. Faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake ce har wa qawluhu misalin akhar kenan, walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum 'adaban alima. Allah na ba mu bayanin labarin abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya. Kun san lokacin da aka zo ake sulhu, Qurayshawa sun ba da sharuɗa masu zafi. Daga cikin sharuɗan da suka kawo shine, na farko dai muminai ba za su yi umra ba, ba za a yadda su yi umra ba wannan shekara, saboda yin umran su nuna gazawa ne ga Qurayshawa. Su kuma ba za su yadda duniya su ce Qurayshawa sun gaza wajen hada wajen fada da Muhammad da sahabbansa ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka dole Annabi Muhammad ya yadda ba zai umra ba a wannan shekara, ya ce ku rubuta na amince. Cikin sharuɗanmu, dukkan wani musulmi da ke cikin garin Makka a yanzu ba zai fita ya hijira zuwa Madina ba. Ya Ce na amince. Kun san me dama suke musu tun kafin ma wannan? Cutar da su suke. To yanzu tun da an ɗau alƙawarin za su ci gaba da ƙara mai cutar da su kenan. Kun ga wannan akwai tsanani ga muminai, suna ji suna gani ƴan uwansu a ce ba za su fita su yi hijira ba, za su ci gaba da zama a cikin garin Makka ana musguna musu. Ba a tsaya a nan ba fa, sai aka ce idan ma aka samu wanda ya sulale daga cikinsu har Allah ya taimake shi ya tsere ya je Madina, Annabi Muhammad ya yi ido biyu da shi sallallahu alaihi wasallam, zai dora shi akan doki ya dawo da shi Makka. Sai kuma manzo Allah ya ce ku rubuta. Wannan sahabbai suka ce kowa sai kawai ya kallo manzo Allah yake daga wannan ka'ida. Sannan kuma duk wata mace da ta tsere ta je wajen ku, kaga ka'ida shi na musu jaraba, suka ce dole za ku dawo da su. Don wani lokacin mata saboda cutarwa sukan samu su fita, ko danginsu su ba su mafaka su fice, duk sai an dawo da su. Wannan ya sa Umar ya kasa haƙuri, ya ce ya manzon Allah, ba akan gaskiya muke ba, don me za mu miƙa mu ba da kanmu a ƙasƙantar da mu? Lima narda bid-daniyya wa nu'ti ad-daniyya li anfusina, don me za mu ba da ƙasƙanci ga kawunan mu mu yadda? Manzon Allah ya ce masa haka nake son a yi, kuma ni annabi ne, babu ƙarya cikinsa. Wato maganan da yake, abubuwan da yake zartarwa, abubuwa ne da suka shafi nubuwa. Ba dole ba ne mu fahimci me wajihin hikimar a lokacin. Sayyidina Abubakar, Umar ya koma ya je ya ci gaba da magana da Umar, ce yanzu ba ka ganin kaza kaza. Umar, Abubakar yana ganin zai yi iqna'in Abubakar, Sayyidina Abubakar shi mai dawo zai magana. Annabi Muhammad ya ƙara bashi irin wancan amsa. Dole dai a ƙarshe suna ji suna gani haka aka gama rubuce-rubucen nan, sharuɗa waɗanda duk masalih ne a fili haka, in ka kalle su za ka ga amfani ne ga su wa'ancan, kuma ci galaba ne ga musulmai, an ci nasara akan musulmai a zahirin su a haka. Kuma manzo Allah ya yarda ya sa hannu ya juya ya koma. Wannan abun ya dami mu'minai ƙwarai, suna kan hanyar su sai Allah ya saukar da suratul Fath, yana bayani akan abubuwan da ya faru. To daga cikin hikimar da manzon Allah ya kalla wanda su ba su gano ba shi, a lokacin nan idan suka ce ba su yarda ba, za su shiga su yaƙi, sai sun yaƙi ko da ƙarfi sai sun shiga, za su iya shiga. Amma abin da zai faru shine su kuma za su koma su tirsasa musulman da ke cikin, don suna da yawa cikin garin Makka, dole su ɗau takobi su yaƙi ‘yan uwansu musulmai. Kaga musulmai za su kashe ne ‘yan uwansu musulmai. Shi sa Allah yake cewa laula rijalun mu'minuna, ba domin wasu mutane waɗanda suke muminai, wa nisa'un mu'minat, da kuma mutanen mata waɗanda suke muminai a cikin garin Makka, lam ta'lamuhum, ku ba ku san su ba, ko sahabbai suna nan sun imani amma sun koye imanin su saboda tsoron cutarwa. To a wannan lokacin aka ce za a yi yaƙi, kaga an jefa su cikin tsaka mai wuya, ba a san suna isu muminai ba ne, sun ɓoye imaninsu. To sai Allah ya haskaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam mafita, sai ki amince da me da yaƙi a wannan shekara domin kare waɗannan. Kun ga a ce an shiga, su musulmai sun kai muminai sun kashe ‘yan uwansu muminai ba tare da sani ba a matsayin kafirai. Da su haƙura su koma su karɓi wannan sharaɗin wanda dai gashi akwai ƙasƙanci akwai kuma kamar cin nasara a fili, wanne ne ya fi sauƙi? Haƙuri su koma, ko wanda a zahirinsa ɓarna ne, ko haƙurin da karɓan wannan sharaɗin a zahirinsa ɓarna ne, amma shine mafi sauƙi a kan su shiga su kashe ‘yan uwansu muminai. An tata'uhum, balle ku dinga taka su kuna kashe su da ainihin dawakan. Wa tusibakum ma'aratun bi ghairi ilm. Ƙasƙanci.
Da damuwa da tashin hankali ta same ku ba tare da ilimi ba. Kuma su kansu Qurayshawa su samu abin aibantawa, tunda ku ba ku sani ba, amma su za su fito su dinga ce, ai a ƙarshe ma kun kashe ƴan uwanku ne mu'minai, ba mu kuka kashe ba. Dan za su sanya su gaba gaba, su je kuma su yaƙi, don kar su bayyana, in sun bayyana da kansu za a iya kashe 'ya'yansu, a ƙwace dukiyarsu, a musu wulaƙanci na ƙarshe. Dole za su riƙi takobi zo su yaƙi mu'minai kuma ƴan uwansu. A ƙarshe sahabbai su kashe su, sun kashe ƴan uwansu. Saboda haka kaga barna biyu sun haɗu, sai manzon Allah ya ɗauki mafi sauƙi, ya yi haƙuri, ya koma, ya karɓi ƙasƙancin ƙiri-ƙiri. Mutum mumini zai tsere da addini saboda tsananin azabtar da shi da ake, zo Madina, manzon Allah ya sake mai da shi Makka. A ƙarshe Allah ya zo kunyatar da su, suka saba alƙawura. Aka ce wanda ya tsere daga Madina, daga wajen manzo Allah ya zo Makka, su ma su mai da shi, amma sai suka ki mai da waɗanda suka yi ridda, ba su mai da su ba. Sannan akwai mutanen da aka ba su dama su shiga ɓangaren da suke so, ƙabilu wanda ba su ba manya ba a yankin Makka. Wasu ƙabilun suka shiga cikin zimman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka shiga cikin zimman su. Duk wanda suka shiga zimman wani ba za a taɓa su ba, za su tafi waɗanda suke ƙarƙashin zimman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai sun warware alƙawari. Sai gashi sun tafi waɗanda suke cikin ƙarƙashin zimman Annabi, sun kai musu farmaki, sun kashe su. Wannan duk ya ba Annabi Muhammad dama, da ya tashi dawowa, ya dawo ba su da hujja, su kansu ba su iya mukawama ba. Nan da nan aka ci nasara a kansu, sai dai rangwamen da manzo Allah ya musu da afuwa. Fa kaffa Allahu almu'minina 'anil qital, sai Allah ya kame hannun mu'minai daga yaƙi fil masjidil harami, wajen yin yaƙi cikin masjidil haram, fi sulhul Hudaybiyya, a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, kamar yadda suratul Fath take mana bayani cewa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min ba'di kum alaihim walaula rijalun, zuwa ƙarshen wannan ayoyi. Ma'a wujudil muqtada min al-kuffar, duk daga dama da aka samu daga wajen kafirai wanda zai sa su iya yin yaƙi a lokaci, amma Allah ya kare, ittiqa'an lil mafsadati al mutarattaba, domin a me gudun barnan da zai faru sanadiyan wannan yaƙi, min isabatil mu'minina wal mu'minatil mustad'afina alladhina habasahum al mushrikuna bi Makkah 'an al hijra bi anwa'in min al adha aw al qatl. Gudun abin da zai sami muminai da muminai mata masu rauni waɗanda mushrikai suka tsare su a garin Makka suka hana su hijira, na irin nau'o'in cutarwa da kisa da zai iya auku musu, sai Allah ya kare wannan. Ma yakunu sababan, wanda a ƙarshe zai iya zama sanadiyyan fi luhuqil ma'arra, wajen riskar da ainihin aibantawa da tashin hankali da tsananin nadama bi jaishil mu'minina, ga rundunan sojojin muminai. Da haka sai Allah ya tsare su, ya sa suka kalli wannan ka'idar. Da haka wannan ka'idar ma'arufa kuma muhimma sosai a cikin addini. Yana da kyau duk abin da za ka yi ka dinga kallon maslaha. Idan abubuwa ne masu amfani guda biyu ko a rayuwa ne, shi yasa yana shiga cikin mu'amalat, mu'amalanka da mutane yau da gobe. Ga wannan kai amfani za ka samu, shi ma wancan amfani za ka samu. Sai ka duba ka ga wanne ne ya fi zama mai amfani, sai ka gabatar da wanda ya fi zama mai amfani ga al'umma, gare ka, ga ɗan uwanka, fiye da wanda zai zama kawai amfaninsa maqsur. Wa kadhalika jami'u ma jara fi sulh al-Hudaybiyya min hadha al-bab. Duk abin da ya faru a sulh al-Hudaybiyya irin wannan ne. Wato manzo Allah ya karɓe su ne saboda me? Gusar da ya ɗauki mafi ƙarancin mai mafi sauƙin barna ne akan afkawa mai mafi muni. Min iltizami tilka ash-shurut, wajen lizimtan wannan sharuɗan da aka kawo, allati zahiruha ala al-muslimin, wanda zahirinsa ga musulmai Ne wanda yake akwai cutarwa a ciki. Walakin tabayyana lahum ba'du annaha ainul maslaha, sai dai a ƙarshe ya bayyana musu ƙarara bayan wannan alkawari da aka yi cewa ashe shine haƙiƙanin maslaha da ya kamata su riko da shi. Wal fathul mubin, kuma ya zama sanadiyyar fathu bayyananne, ma'ana buɗin garin Makka da aka yi. Wa min hadha amruhu bi kaff al-aidi an al-qital qabla an yuhajir ar-rasul ila al-Madina. Daga ciki akwai hana mu'minai da aka yi. Kun ga irin cutarwar da aka yi mu'minai a Makka, amma kaman ba su ake musu. A shanya su a rana, a dunga zabgan su da bulala, a ɗora musu kaza, a sanya wuta, abubuwa cutarwa daban-daban, amma sun ki ɗaukan mai mataki su ce za su yi yaƙi a wannan lokacin, saboda Allah ya kame hannunsu, saboda a lokacin sun ce za su yi yaƙi ba su da yawa na farko. Su yi haƙuri a cutar da su ya fi sauƙi a ce su ɗauki makami kuma a murƙushe su gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne? Shi yasa suka haƙura a wannan lokacin. لأن الأمر بالقتال في ذلك الوقت أعظم ضررا من الصبر. Domin a ce an umarce su dan yaƙi a wannan lokacin ya fi tsananin cutarwa fiye da haƙurin da za su yi akan cutarwar da za a musu. Saboda a ƙarshen aka tashi kashe su, kaɗan ne za a kashe daga cikinsu, kamar da muka gani an kashe irin mai su Yasir da Sumayya ko da makamantansu. Amma da sun ɗau makamai gaba ɗayansu, da akwai yiwuwar an murƙushe masu mafi yawan mai waɗanda suka musulunta. Wal ikhladi ila sakina, su yi haƙuri, su yi shiru, suna ji suna gani, amma su yi haƙuri. Ma'a mutaba'ati tablighin risala, tare da ci gaba da yaɗa da'awarsu, wa iqamatil hujja, da tsaida hujja, wal jihadil kabiri bil Qur'an, da jihadi kuma mai girma da Alqur'ani mai girma. Saboda lokaci yayi, insha Allah za mu tsaya akan nan. Darasi na gaba sai mu ƙarasa sauran amsiloli, misalai da malam ya kawo bi idnillah akan wannan ka'ida. Wannan ka'ida ce kamar da ya faɗi, ka'ida mai matuƙar muhimmanci ga rayuwa baki ɗaya. Muna da buƙatar mu kiyaye shi. Misali, mutumin da ya san cewa idan yana son ya yi ibada, ibadan nan da zai, akwai ibadan da yake wajibi a kansa, akwai wanda yake kuma me nawafil ne ko sunna. To duk ana gwada irin wannan. Idan abin in ka ce za ka yi sunna zai hana ka yin wajib, to ka bar sunna ka yi me, ka yi wajib ya fi amfani. Ana fahimta? Sai ya zama ga sunna mu'akkada, sunna mai ƙarfi, ga kuma mustahabbi. Kana son kai mustahabbi, kana son kai kuma sunna. Amma idan ka ce za ka yi mustahabbin nan, za ka rasa wannan sunna. To abin da ya fi shi ne ka yi me? Ka yi sunna, ka bar wancan mustahabbi, ko ka yi sunna mu'akkada, ka bar wancan mustahabbi. Da haka yana da kyau a ce mu yi ƙoƙarin kula da wannan a rayuwarmu na zamantakewa da mu'amalar mu. Buga misali kamar zamantakewa na aure, yadda rayuwa ya tsanani sosai, sai zamana kana da iyali, kuna zaune lafiya, kana da 'ya'ya, haƙƙinka ne ka kula da me? Tarbiyyarsu. Mafi kuma alkhairin tarbiyya na 'ya'ya shine me? Tsaya musu wajen kaga sun yi karatu. Ana fahimta? Sai Allah ya taimake ka, ka samu wasu ɗan maƙudan kuɗi wanda ba wai hanya ba ce wanda za su dinga shigowa sosai. A'a, kawai wani gamdakatar ne ko wani abu ne ya zo kawai, irin sudfa ɗin nan aka yi wani business an samu wannan kuɗin. Kuma kai baka da wani hanya da za ka buɗe wani business ɗin da za ka dinga samun wannan abubuwa suna shigo ko da yaushe. Kagan kana da hankali a nan, sai ka ce kuma kai kawai da ganin wa'annan kuɗin sai kana tunanin ƙarin aure. Da ƙara aure da biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta su yi karatu, wanne ne fi muhimmanci a nan? Ƙara aure ai abu ne mai kyau ko? Amfani ne. Karatun 'ya'yanka fa? Ka gani? To abin mamaki, wasu har ma ƙaran mutum ake kawo akan wannan. Sai ka ji Mata sun zo sun kawo ƙaran mai gidansu cewa gashi gashi. Kuma in ka bincike a nan sai ka ga cewa eh, tabbas mutumin nan yana fama da kansa, amma ya ɗan yi noma ne ko wani abu, kawai an yi sa'a an wani bige-bige kawai ya samu wasu ɗan maƙudan. Maimakon ya tunani ta ya za a iya tsare karatun 'ya'yansa wannan lokacin shine mafi amfani, sai ya bar a'alal maslaha ko a'alal maslahataini, sai ɗauki me a adnal maslahataini, sai ɗauki aure, ya fifita son zuciyarsa. Bayan ya je ya ɗauki wannan maƙudan kuɗin, ya sayi kayan, ya sayi akwati, ya sayi kaza, duk sun ƙare a nan. Aka zo aka yi biki an gama. Bayan shekara ɗaya, in an daɗe bikin, sai koma kuma yana sintiri ƙofar wasu daga cikin abokansa. Kaga me aka yi? Da haka nan ana buƙatar ya zama wannan ka'idar tana tafiya a cikin rayuwanka, taqdimin mi a'lal maslahatain. Ba fa na hana ku ƙarin aure ba ne, kuna da kuɗi ku ƙara aure sosai, kar mata a gida su ji daɗi su ce yayi yawwa, ƙara ka faɗan musu malam. Muna magana ne akan muwazana, mutum ya dinga yana muwazana wajen abin da ya fi zama amfani ga al'umma. An zo misali a makwabtanka akwai wani waje da kai idan ka sanya wani abu za ka amfana, amma sanyan gina wani abu da za ka yi a wannan wajen zai cutar da al'umma makwabtanka da ke zaune a wannan wajen. Kamar yadda yake yawan faruwa kamar magudanar ruwa da sauransu, wani sai ka ga ya fito da katanga ya toshe wa mutane magudanar ruwa, wanda kuma a ƙarshe zai cutar da makwabtansa saboda fifita mai maslahan kanshi shi kaɗai, yana so ya ƙara faɗin wani ɓangare na gidan shi. Kaga anan ya so kansa da yawa, kamata ya kalli menene fi zan maslaha. Wannan waje idan na ɗan janyo da kaza, za a samu magudanar ruwa mai kyau wanda al'umma makwabta na ba zan cutar da su ba. Kyautata wa makwabcinka kuma yana cikin me wajibi na zamantakewa. To amma mutum sai fifita son zuciyarsa akan me, akan wannan maslahar wanda yake mai girma, sai toshe wannan dama ya cutar da makwabtarsa. Yana da kyau duk wannan ka'idar ya zama muna gudanar da cikin rayuwarmu abubuwa daban-daban, a ofis ɗinmu, a cikin gidajenmu, a duk inda muka sami kanmu, don wannan ka'ida ce tana tafiya a cikin rayuwarmu, komai duk abin da muke, ibadar mu da sauransu. Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya? Idan babu mai tambaya, abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya sako alkhairi da albarka a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah, ka yaye mana fitintunu da suka addabe mu. Ya Allah, ka yaye mana fitintunu da suka addabe mu. Ya Allah, 'yan ta'adda da suka addabi wannan ƙasa, ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka ɗebe musu basira. Ya Allah, ka ƙwace dukkan dama da iko da suke da shi. Ya Allah, ka ƙwace dukkan dama da iko da suke da shi. Duk masu ƙarfafa su, masu taimaka musu da magana ko da bayani, ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka tona musu asiri. Ya Allah, ka ɗebe musu basira, ka ɗebe musu albarka. Ya Allah, masu shirya daga cikin su, Allah, ka shiryar da su, ka dawo da su kan hanya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka, ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da dangin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka sanya kabarin su dausayi na aljanna. Ya Allah, ka sanya firdausul a'la makoma gare su da mu baki ɗaya. Ya Allah, marasa lafiyan mu ka ba su lafiya. Ya Allah, marasa lafiyan mu, ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, marasa lafiyan mu, ya Allah, ka ba su lafiya. Masu lafiya, ya Allah, ka ƙara musu lafiya, ka azurta mu gaba ɗayan mu da gode wa ni'imar lafiya da ka ba mu. Ya Allah, ƴan uwanmu waɗanda suke wannan majalisi da waɗanda ma ba su a majalisi, wanda suke cikin kunci, ya Allah, ka kawo musu mafita. Ya Allah, ka kawo musu mafita. Ya Allah, ka kawo musu mafita daga gare ka. Ya Allah, ka kawo musu mafita daga gare ka. Ya Allah, ka kawo musu ɗauki daga gare ka. Ya Allah, ka kawo musu ɗauki daga gare ka. Ya Allah, ka kawo musu ɗauki daga gare ka.
Ya Allah, ka kare mu, ka kare zuri'anmu daga fitintunu da suka bayyana da waɗanda suke ɓoye. Ya Allah, ka taimake mu akan tarbiyyan kawunanmu da tarbiyyan zuri'anmu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah, ka sanya su abin farin ciki da alfahari gare mu da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka sanya mu abin alfahari ga zuri'anmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.